Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. Ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take. A yau mun zo muku da wasu application guda biyu wanda mun tabbatar da za su burge dukkan mai bibiyar wannan channel din. Dalilin kawo muku wannan application din, waɗannan application din suna da matuƙar sauƙi, sannan kuma ba su da nauyi a waya, domin dukkan su babu wanda ya gaza sama da MB guda 7. A dan haka muka ce ya kamata mu kawo muku wannan application din domin ku saka su a cikin wayarku domin more wayoyinku na hannu. A dan haka muna roƙon ɗan uwa da ya tsaya ya kalli bayanin waɗannan application din a taƙaice, domin ko za mu takaita bayanin wannan application din ba tare da bata lokaci ba. Wasu lokutan mukan so mu yi wa mutum magana a WhatsApp, ko kuma muna so mu tura masa wani abu, kuma ba mu da lambarsa a cikin WhatsApp din, ko kuma ba mu da lambarsa baki ɗaya. Muna so mu tura masa wani hoto ko kuma samfur na kaya ko kuma wasu abubuwa dai daban-daban. Don haka zaka ga wani lokacin mu je mu saving number sa, mu tura mai sako, mu refreshing, mu wane ne, yakan ba mu wahala. Don haka muka zo muka da wannan application din wanda bai da nauyi kuma yana da matuƙar sauƙi, wanda zaka iya tura wa mutum sako kai tsaye a WhatsApp ba tare da ka yi saving number sa ba, ko kuma ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kana ta refreshing kana neman number sa. Kai tsaye kawai kana dannawa, cikin danna uku zaka iya tura masa sako ba tare da lokaci ba, wannan saƙon zai isa zuwa gare shi. Dan ganin yadda ake wannan abun, wanda na san idan muka fara nunawa a waya zai fi burge ka, ka shigo ka biyo mu cikin wannan bidiyon. Yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon mu gadan-gadan, idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin, ga link ɗin wannan application ɗin kamar haka. Kana dannawa zai kai ka inda zaka ɗauko shi, ko kuma ka zo comment na farko, kana dannawa shi ma ba tare da ɓata lokaci ba zai kai ka wannan website ɗin inda zaka ga bayanin wannan application ɗin a taƙaice da yaren Hausa. Bayan kayo ƙasa zaka ga wani waje inda aka rubuta "danna nan". Kana dannawa zai kai ka inda zaka je ka installing waɗannan application ɗin a cikin wayarka. Bayan ka soke application ɗinka na farko, shine kamar haka. Kana danna shi zai baka waɗannan fuskokin. Wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙi. A ƙasa za ku ga wani waje an rubuta WhatsApp, can kuma an rubuta WhatsApp Business. Ta iya yiwuwa yana amfani da WhatsApp Business kawai, ko kuma in kai kana amfani da WhatsApp Business kawai zaka danna sai ka ƙyale. In kuma kana amfani da normal WhatsApp ne, zaka ƙyale shi kamar haka. Ga wani waje an rubuta "enter number", wato number da zaka je ka turawa. Ta iya yiwuwa baka saving ɗinta a wayarka ba, baka so ka saving ɗinta, refreshing wane ne, wahala da abubuwa. Kawai zaka zo nan wajen, misali ita ce wannan number. Misali in ka rubuta ta kamar haka, misali kawai zan rubuta kowace number. Bayan ka rubuta number da zaka tura wa kamar haka, akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da wanda ya zama dole a kula da shi, wato shine code ɗin ƙasa. Idan zaka tura wa mutum in yana Cote d'Ivoire, to sai ka rubuta mai code ɗin. Idan Niger ne, sai ka rubuta code ɗin Niger. Haka in Nigeria ne, Libya, America, kowace ƙasa ce. Kawai zaka zo nan sama inda aka rubuta "enter your message". Misali kawai sai ka ce "Assalamu alaikum, kana ina?" Ko kuma kawai in zaka tura mai wani abu, ba lallai sai assalamu, ko ma menene kake son ka tura masa, ba tare da ka wahalar da kanka ba ka je kana ta saving ɗinsa. Kawai kana zuwa nan wajen, ga wani waje an rubuta "send". Kana danna inda aka rubuta "send", kai tsaye zai kai ka cikin WhatsApp, ya kai ka kansa, ba sai ka je kana ta neman sa ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai zaka danna, kana dannawa zaka ga har ya je masa. Kun ga wannan har ya je masa, ya ma karanta saƙon. Wannan kenan. Application na biyu kuwa, mun daɗe muna amsa tambayoyi kan wannan application ɗin. Ana tambayar mu menene zaka sa, ko kuma yaya zaka yi wayarka ta dinga yin sauri, ko kuma ta yaya zaka yi maganin nauyi da wayarka take yi. A don haka muka kawo muku wannan application, wanda na tabbata nuna muku application ɗin nan da muka yi a farkon wannan bidiyon ya matuƙar burge ku, domin kuwa kana ganin sa a cikin wayarka zai burge ka, ta yadda ake danna shi, ta yadda yake tafiya zai matuƙar burge ka. Wannan application ɗin ya burge mu, mun daɗe muna amfani da shi. A don haka muka ce bari mu zo muku da shi, domin kuwa na tabbata da duk wanda ya kalli wannan application ɗin zai sauke shi a cikin wayarsa domin yin amfani da shi. Application ɗinmu na biyu shine wannan application ɗin. Wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙi. Idan ka danna shi kamar haka, kai tsaye zai baka wannan fuska. In ya kawo maka wannan fuskar, zaka ga wata kibiya a nan kamar haka. Zaka danna kamar haka, nan ma ka danna kamar haka, nan ma ka danna kamar haka. Wannan ma zaka sake danna shi kamar haka, sannan zaka danna wannan kamar haka, shi ma haka zaka danna shi kamar haka. To zai kawo maka wannan alama. Idan ya kawo maka wannan alama, kawai zaka danna shi kamar haka. Kana dannawa kai tsaye ga wani alama nan a nan farfar haka, wato yana ɗan yin motsi. Shi ma kana danna shi kamar haka, wannan application ɗin naka ya gama saituwa. Kawai zaka fita daga cikin wayarka. Kana fita daga cikin wayarka, idan kuka kula a gefen wayar nan akwai wani farfarin abu. Idan kana so ka ga applications ɗinka duka, wato in ka danna ta zaka dinga fitowa, za ta dinga fitowa da sauri. Kana yin haka zaka ga sun fito kamar haka. In kana jan su zaka ga suna tafiya cikin style. Misali sai nake so na shiga WhatsApp. Ku tsaya ku kula da kyau da kyau yadda zaka ga wayar nan Ta yi motsi da sauri. Kawai kana danna WhatsApp, kai tsaye zaka ga ta buɗe maka WhatsApp. Idan kuma kana so ka fita daga cikin WhatsApp zuwa Facebook, haka kana yin haka. Misali, ga Facebook ɗina nan wajen, ina dannawa shi ma ba tare da ɓata lokaci ba, ina dannawa zaka ga ya buɗe min Facebook. Idan ina so na fita daga Facebook in shiga cikin wato ainihin YouTube, shi ma kana dannawa kama haka, kai tsaye cikin sauri zaka ga ya buɗe maka. Wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙi, kuma sannan yana da matuƙar abun burgewa, ta yadda zaka ga applications ɗinka suna tafiya cikin style. Na tabbata da zai burge yan uwa. Duka duka a nan bidiyon namu zai da tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani ka mana share zuwa groups domin yan uwanka su gani su amfana. Mun gode.